Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas dukkanin mai rai mamaci ne. Wa iyaz billah. Wannan bawan Allah sai bayan ya mutu mutane da yawa suka fuskanci wasu abubuwa da yawa a faɗin rayuwa. Mutuwarsa ta zo da matuƙar ban mamaki. Hakan ne yasa za mu gaya muku ainihin dalilin da ya sa ya faɗi ya mutu, kuma za mu gaya muku kaɗan daga cikin tarihin rayuwarsa. Wannan bawan Allah ya mutu a lokacin da mutane da yawa suke matuƙar mamaki. Wasu da yawa sun ce accident yayi, wasu kuma da yawa sun ce yanke jiki ya faɗi, wasu da yawa sun ce dama yana kwance ba shi da lafiya, wasu kuma da yawa sun ce dukan shi aka yi, wasu kuma da yawa sun ce ciwon ciki ne ya kashe shi, wasu kuma sun ce ruwa ya faɗa. Ku sani cewa a yanzu za mu gaya muku ainihin gaskiyar dalilin da ya zama ajalinsa. Wannan bawan Allah da kamar a ce yana da abokin gaba ko yana da abokin rigima ko kuma a ce wani ya yi mummunan furuci a daren jiya a kansa, da tabbas da wannan bawan Allah da ba shi da mafita a kansa. Wannan bawan Allah mutuwarsa ta zo da matuƙar ban mamaki, kamar yadda mutane suke cewa ya mutu ne ta wannan sirrika da suke faɗa. A yanzu za mu gaya muku ainihin dalilin silar mutuwarsa. Wannan bawan Allah lafiyarsa ƙalau a lokacin da ya waye gari, ba a ruwa ya faɗa ba, ba haɗarin mota ya ba, ba ciwon ciki ne ya kashe shi ba, ba rigima da aka yi da shi ya mutu ba, ba a asibiti ya mutu ba, lafiyarsa ƙalau. A ranar da zai mutu, ku sani cewa wannan bawan Allah ya fita gurin aiki, kuma har ya dawo daga gurin aiki lafiyarsa ƙalau, har aka yi sallar magariba da shi lafiyarsa ƙalau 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 ƙalau. A lokacin da ya shigo gida, abin ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki. Bayan matarsa da yaransa sun to suna oyoyo oyoyo abba, a wannan lokacin kawai aka ga ya yanke jiki ya faɗi. Wannan abu ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki. Wasu da yawa dai sun san da cewa ba shi da cuta hawan jini ko wani abu makamancin haka, amma a lokaci ɗaya aka ga ya yanke jiki ya faɗi. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaga hankalin mutane. Matarsa da 'ya'yansa sun yi ihu iya kuka, amma kafin su kira maƙwabta rai ya riga ya yi halinsa. Wa iyazu billah. Akwai mutanen da suke so za su miƙo saƙon ta'aziyyarsu ga iyalansa ko kuma 'yan uwansa ko abokansa ko kuma abokan sana'arsa. Za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Sannan kuma bugu da ƙari, akwai waɗanda suke so za su ƙulla mu'amala ta arziki ta mutunci da ni. Ko kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp. Sannan kuma akwai 'yan kasuwa wanda suke sha'awar za su dinga ɗora bidiyoyinsu a kan YouTube channel domin su sanu, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. Ku sani cewa tabbas buɗe channel a gurin ɗan kasuwa yana da matuƙar muhimmanci domin ɗora bidiyoyi ko kuma fotuna na kasuwancin shi. Ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar namba na ya kira ni kai tsaye ko kuma ya bibiye ni ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su suna, su ma su zama celebrities, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya. A yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ku kanku sababbin mawaƙa da tsofaffin mawaƙa za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin na buɗe muku sabon YouTube channel. Domin YouTube channel yana da matuƙar amfani a gurin ku. Ta YouTube channel ne kaɗai za ku sanu, za a san ku, a dinga neman ku har ku ƙara suna a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina wayanda suke harkar comedy ko ƙananan fina-finai ko kuma manya-manyan fina-finai ko kuma bidiyoyi na business ko kuma na nishaɗi. Ko kanku za ku iya ɗaukar namba na ku kira ni kai tsaye ko kuma ku bibiye ni ta WhatsApp domin buɗe muku sabon YouTube channel. A gurguje bari in koma ainihin abin da ya ajiye ni, wato ɓangaren ta'aziyar wannan babban jarumi, ko mu ce producer ko mu ce director. Duk wanda ka faɗa a kai ya yi daidai, amma ku sani cewa wannan bawan Allah ya mutu, tabbas ya mutuwarsa ta yi matuƙar ɗaga hankalin mutane. Akwai tarihika da yawa wanda ya kamata a ce kun ji a kansa, sai dai ba mu da lokaci. Sai dai in ce ku ci gaba da bibiya na, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin cikakken tarihinsa da kuma jin dukkanin abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood.